سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa cikin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunda Allah ya nufi shekara 6 da ya wuce a yanayin karatunmu na tafsiri ya juya ya bar wannan layin zuwa wani waje da Allah ya nufa, sai yau Allah ya nufi ni da ƙara dawowa wannan wurin. Kuma wuri ne wanda yake zuciyan na allake da shi. Kuma abin da ya ƙara mun daɗi shine wasu fuskoki da na saba gani a wajen karatun tafsiri in muka zo, sai yau na ƙara gani na a kujera na gansu a cikin masallaci a zaune. Wannan abu ne mai daɗi, mai faranta ma zuciya, a ka haɗu da 'yan uwa cikin Allah wanda aka taso tare kuma ake fatan a haɗu tare a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mawdu'in ilimi da muhimmancin shi a mawdu'i ne da gaskiya ba za ka iya samun mawdu'in da a yanzu ya fi shi muhimmanci ba. Ko da yake zan yi sauri in faɗi wasu istidrakat. Da muka ce ilimi, ba muna nufin zuwa makarantar boko ko na arabi a yi ta fita tun daga islamiyya a je jama'atu, a je jami'a, a yi digiri, a yi masters, ko a'a a ta zuwa makaranta FCE ko ABU ko makamantansu. Ba abin da nake nufi da ilimi ba ke. Wannan karatu ne na neman abinci. Za a iya ilimi ta wannan hanyar, amma ba dole yana nufin in dai kana ɗaukan jaka kana zuwa makaranta za ka sami ilimin da mu muke magana da sunan ilimi ba. Amma mai yiwuwa ne ka samu. Ban san tsawaitawa cikin halin da ma'ahid ɗinmu, sawa'un na gargajiya wanda ake ce masu makarantun zaure, ko na zamani wanda ake ce masu makarantun zamani, ko na boko. Ban so in zurfafa cikin bincike cikin halin da suka sami kansu, wanda mu muna ganin hali ne mai kama da ukum, amma wannan magana ne wanda yana da wani waje da za a yi shi. Sunan wancan karatun karatun sana'a. Abu ne mai kyau, muhimmi, amma ba shine ilimin da muka taru don mai magana a kansa a nan ba. Abu na biyu, ga masu karatu, in aka ce muhimmancin ilimi, suna fara wani hasashe cewa ko ana son a mai da su zuwa ga wata tsohuwar ko wani tsohon rikici ne wanda ke tsakanin ubbadu da fuqaha. Watan a zamanin da akwai wani saɓani tsakanin mutanen da suka yanke suka ce su ibada za su yi ta yi, ba sa neman karatu, da wanda suka yanke suka ce a su sai dai a yi ta neman karatu, ba za su damu da ibada ba. Ƙila zuwa gare su ne baitin mawaƙi yake cewa: faqihan wa sufiyan fakun ghaira wahidin, fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu, fa dhalika qasin lam yadhuq qalbuhu tuqan, wa hadha jahulun kayfa dhul jahli yuslihu. A kila zuwa gare su ne maganan da ake jingina ma Imamu Malik Ko da yake ni na ce ba maganar sa bace. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaq. Ba shakka kowa ya sani magana Imam Malik ne, amma ni ina da alamomin tambaya. Ba yana nufin ina raunana maganar ba, maganar irgantacciya ce, haka take. To ba wannan shi ma sabanin nake son koma zuwa gare shi ba ko kaɗan, domin wannan saɓani ne unfortunate saɓani wanda bai dace a ce ya faru ba. Saɓani ne mare ma'ana a ce wai da mutum ya zama ya riƙe azkar, ya riƙe ibada, da ya riƙe karatu, wanne ya fi? Ba ya da bambanci ka ce da mutum ya zama yana da ƙwaƙwalwa ba zuciya da ya zama yana da zuciya ba ƙwaƙwalwa, wanne ya fi? Wannan magana ne? Wannan ai ba magana ba ne. Abin da ya sa ba magana ba ne, ai ba zai iya zama mutum ban ba ɗayan. To saboda haka haka ne, ba zai yi a zama cikakken mutum musulmi cikakke wanda ya cika sifofin musuluncin da ake nema a lokacin da aka riƙe karatu ba ibada, ko aka riƙe ibada ba karatu ba. Bal har gara ma wanda ya riƙe karatu ba ibada da gara. Muna ji mai ta'alimu yana cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani ko min alfi abidi, ashaddu ala shaytani min alfi abidi, yafi ma shaytan wahala na batarwa akan ubadu dubu wanda suke su ba malamai ba ne, ba su da ilimi. To amma dai ba wannan sabanin har yanzu nake so in kutsa ciki ba. A wajena da ibada da karatu fuskoki biyu ne na umla ɗaya. Har yanzu kafin shiga cikin muhadara, ina so in gaya mana wannan muhadarar da za mu yi muhadara ce take buƙatar natsuwa, take buƙatar ba da hankali da kyau. Ba muhadaran idan mutum abin da yake nema shine inda zai je ya ji zuban hujjoji, ya kabbara, ya ji daɗi, a burge shi, to gaskiya ya kuskura kofan. Ba kofan masallacin nan ba ne a yau Laraba bayan isha'i. A muhadara ce da take bukatan tadabburi da natsuwa da bi a hankali da ƙoƙarin aikata abin da aka ji gwargwadon iko. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Ba mu da wata hanya da za mu fara magana a cikin muhimmancin ilimi kamar mu koma zuwa ga Alƙur'ani mai girma, wanda yake shi ya ƙunshi komai da komai. Mu kalli yaya Alƙur'ani ya kalli ilimi. Da farko dai, ba tare da sardin ayoyi ba, ina so mu gane Alƙur'ani mai girma babu inda ya yabi jahilci akan ilimi. Watan kullum ilimi shine abin yabo wajen Allah subhanahu wata'ala. In muka kula ma, makaskanta a haƙiƙa a zati da dama Allah ya ba su ɗaukaka akan wanda suka fi su ɗaukaka saboda ilimi. Annabi Adamu alaihi salam a suratul Baqara za mu ga kissansa: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim qala ya adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. A haƙiƙan jinsin mala'ika babu saɓani cewa Mafifici ne akan jinsin ɗan adam. Amma ƙarar wannan ayoyin sun nuna mana ilimi ya sa Allah ya fifita Annabi Adamu. Dan da wani abu da ya sa Allah ya fifita Annabi Adamu akan mala'iku ba allama Adam al-asma'a ba, da Allah ya gaya mana abin. Ko? In muka duba Annabi Musa alaihi salam, za mu ga cewa babu saɓani cikin shi abin fifitawa ne akan Khadiru alaihi salam. Amma sai gashi Allah subhanahu wataala yana ta Annabi Musa ya tashi ya je ya zama almajiri a gaban Hadiru. Saboda mene? Saboda abin da Annabi Musa da kanshi ya faɗa: fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, qala hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Kaga ashe abin da yasa Annabi Musa ya je yana bin Hadiru ba komai ba ne sai ilimi. Wani nau'in ilimi ne Allah ya fifita Hadiru da shi ya sanya Annabi Musa. Kai, ba ma Hadiru waliyi da mala'iku wanda su mala'iku ne, da Annabi Adamu annabi, har tsuntsu Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani ya gaya mana wani fifiko da ya mashi akan manzo daga manzanni. Sai ga tsuntsu yana gaya ma manzo Allah na mana hikaya: ahattu bima lam tuhit bihi, ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na samo wani ilimin da kai baka da shi, na ne je na karaɗo wani sashin ilimi da ba kai baka karaɗe shi ba. To haka dai in za mu bi Alƙur'ani mai girma, za mu samu a ko'ina Allah subhanahu wataala yana fifita. Dama Allah ya ga mana: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, walladhina utul ilma darajat. Watan a cikin komai Allah subhanahu wataala yana fifita ma'abuta ilimi akan wanda suke ba ma'abuta ilimi ba. Ya gaya mana: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani an taɓa ganin ran da aka ce sun yi daidai da waɗanda ba su sani ba? Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Saboda haka dai wurare da yawa Allah subhanahu wataala ya nuna mana ƙarara. Shi yasa ko da aka faɗi a cikin Qur'ani ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, Ibnu Abbas wanda yake shine habrul umma wa turjumanul Qur'an ya fassara ulil amri a nan da cewa ana nufin malamai ne. Watan ulil amri, ma'abuta lamari da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ya ce ai masu biyayya, to ana nufin malamai ne. All the same, karka ce a to a sarakuna fa, wannan yana ma sarakuna ko gwamnoni ko shugabanni ko masu anguwa bita da yana dan masu dan wani dai abu dai da ba daidai ba. To gaskiyar magana ita ce, na faɗi shekaran jiya a Azare wajen wani majalisi cewan mu a tarihin ƙasanmu abu da yawa da mutane ba su sani ba. Wannan rawanin da Shehu Usmanu ke naɗa ma sarakuna ya tura su sassan garuruwa a matsayin sarakuna, ijaza ce ta ilimi, certificate ne na ilimi. Watan wannan mutumin ya zama dokta, kamar academic gown ne da ake sa ma malamai yanzu. Wannan alkyabban da ake sa masu kuma ijaza ce ta ɗariƙa, cewa wannan ya zama shaikhi a ɗariƙa, sai a sa mashi alkyabba, sunanta hurqatu tasawufi. Ita kuma rawanin ijaza ce ta ilimi, watan wannan mutumin ya tumbatsa a ilimi na karatu, haka kuma ya tumbatsa a ilimi na sanin Allah, wanda a hankali insha Allah za mu yi magana akan yaya waɗannan fannonin biyun suke, ya kuma suke halaka da juna. Saboda haka dama ai ba a sa jagora sai wanda ya fi mutane cikin ilimi. Don haka Alƙur'ani mai girma Duk inda zaka duba yana yabo ne da fifita ma'abuta ilimi. Haka sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko da babu wani hadisi sai hadisi ɗaya na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, wanda yake hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaice shi. Kai wani waje ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ya fito da abin ƙarara, kuma al-Imam Tirmidhi ya ruwaita ya inganta, kuma daga bayan sama duk wanda suka yi magana a cikin hadisin suka tabbatar da ingancin shi, yana cewa fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum, fifikon malami akan wanda ya zaɓi ibada ba ilimi, sai azkaru, sai zikiri, sai wuridi, sai kaza, amma bai karatu, to kaman fifiko na ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce, akan mafi kankantan ku, kaman fifiko na ne akan mafi kankantan ku. Ina ganin wannan hadisin na Sunan Tirmidhi ya ishe mu. In kuma mun so sai mu ƙara isti'inasi da hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duka suka ruwaice shi, al-Imamu Ahmad da Ibn Hibban su ma suka ruwaice shi, wanda yake cewa al-ulama'u warathatul anbiya fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran walakin warathu al-ilma man akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Malamai su ne magada annabawa, ko mu sani annabawa ba su gadar da dirhami da dinari ba, bai ba'u da safra'u ba, su sun gadar da ilimi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ya ɗauki wannan gadon, shi yasa wata rana Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya sami mutane a kasuwa ana ta kasuwanci, ya ce ah, kuna nan kuna ta ƙaramin kasuwanci, ga gadon manzan Allah can ana ta rabawa a kasuwa, an fito da shi a masallaci ana ta rabawa. Mutane suka rufe shaguna a guje suka tafi masallaci, sun ɗauka za su je su ga dinarai da afnanun mutannana, akmam na dinari da dirhami ana rabawa, ba su gani ba, suka wawaiga. Sai Abu Huraira ya jira su, Allah ya kara masa yarda, a masallaci a kasuwan, sai da suka dawo suka su dai ba dan ba daman su karyata sahabin manzan Allah ba, a karyata sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta ya kun dawo ban ga kun, yace ba ku ɗiba, suka ce to ai ba mu ga komai ba, suka ce ba ku komai, yace me kuka gani a masallaci? Suka ce ai mu wallahi ba abin da muka gani, mun ga wasu suna sallah, wasu suna azkar, suna karatun Qur'ani, wasu kuma suna ana masu tambayoyi a ilimi suna ba da amsa. Yace to ai gadon manzan Allah kenan, manzan Allah ya bar wani gado ne in ba wannan ba. Ce ai gadon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Saboda haka waɗannan hadisan da wasunsu, shi yasa malamai suka ce Imamul Bukhari yana da tsananin fiqh. Ka san shi Imamul Bukhari ba wai abin da yake gagara mazan da ke cikin Sahihul Bukhari ba wai a gundarin hadisan ba ne, ba wai shi ne Imamul Bukhari ya gagari malamai ba, a'a, ya gagari mazaje ne a wurin rubuta sunan baboban sahihin shi. Ya ce babin kaza ɗin nan, sai ya ɗan yi ta'aliki, ya ɗan kawo wani ɗan magana da akan ce ta'alikan ɗin nan, ya ɗan yi ta'aliki. To a nan ne Bukhari ke barin mazaje. To saboda haka lokacin da yake magana kitabul ilmi, sai ya ce wa annal ilma qabla al-amali ko qabla al-qawli wal amal, cewan kasancewan ilimi shine kafin magana kuma shine kafin aiki. Da ya tashi sai ya kawo faɗin Allah, fa'alam annahu la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qawli. Amma sai da Allah ya riga yadda fa'alam kafin shi. La ilaha illallah kalman shahada ce da ita ake shiga musuluncin, amma Allah da fa'alam ya fara yi karatu sani. Su da aka shi al'ilmu qabla al-qawli Wal amal. Ashe ilimi yana kafin faɗi kuma yana kafin aiki. Wanda ya ce zai aiki kafin ilimi ba zai iya koyi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala kai tsaye ya koyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam musulunci bisa wannan manhajan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan abin da kake gani a rayuwarsa rumuz ne da darussa. Farkon abin da Allah ya fara koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine mene? Iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Domin al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Kaka magana nan da muke faɗi babu shaci faɗi, babu tawili, babu magana mai zanniyar dilala. Maganganu ne wanda dilalan su wadihai ne, sun ishi dukkan mai hankali ya gane ilimi shine limami. Kamar yadda Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yarda, ya faɗi a cikin littafin shi Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa imam. Abin mamaki ne mutum yanzu ya zo ya jingina kanshi da Shehu radiyallahu anhu, amma kuma Tabsiratul Anam dan Shehu abin da ya rubuta mana ya bar mana shine zai jassada mana Shehu. Saboda haka in kana bin Shehu to ga abin da ya faɗi kenan. Wata rana an tambaye shi aka ce, Shehu, muna wasu an ga ya gansu suna ta wuridi a masallaci. Yace wannan ne yasa kullum sai dai a zo a gan suna ta azkaru, ba su ibada, ba su tashi su je su yi karatu. Aka ce, Shehu, ai su suna neman fathu ne. Yace musu, al-fathu fathul kitab. Yace ai buɗi shine ka je ka buɗe littafinka. Allah ya kara masa yarda. Masu hikima suna da shahararren baiti ko baituka da suke faɗi na nuna fifikon ilimi akan hankali ko ilmul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man dhalladhi minhuma qad ahraza sharafa. Al-ilmu qala ana ahraztu gayatahu, wal aqlu qala ana ar-rahmanu bi urifa, fa afsaha al-ilmu ifsahan wa qala lahu بأين الله في قرآنه اتصف. فأدرك العقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Duka dai wannan yana nuna mana masu hankali sun yi tarayya akan cewa ilimi shine kafin komai. Amma kamar yadda na ce, ilimi a wajen sahabbai ba su san wani ilimi wanda bai tattare da aiki ba, ba su san shi ba. Ba za a ce wai ga ilimi daban aiki daban ba. Su suna ɗaukan ilimi tare da aikata abin da suke karantawan ne. Shi yasa za ka ji an ce Sayyidina Umar ya yi shekara 8 yana koyan Suratul Baqara bai gama ta ba, saboda da aiki suke koyan karatun. Su ban san koyan karatu daban aiki daban ba. Wannan wata bid'a ce da ta faru bayan zamanin sahabbai, har aka ce ga wasu mutane su ibada suka sani ba karatu, ga wasu karatu suka sani ba ibada. Kuma addinin musulunci bai taɓa ɗaukaka ba sai da waɗanda suka ɗauki waɗannan gaba ɗayansu a tare, suka ɗauki cewa da ilimi da ibada fuskoki ne guda biyu kamar yadda muka faɗi na umla ɗaya. Addinin musulunci ya sami ɗaukaka ƙwarai lokacin da magabatanmu suke da wannan tawajjuh ɗin, suke da wannan kallon. In ka kalli shi yasa akwai wani babban malami Abu Nu'aym al-Asfahani ya wallafa littafi, sunan littafin shi Hilyatul Awliya'i. Hilyatul Awliya'i. Malaman hadisi suna ɗaukan wannan littafin a ɗaya daga cikin manyan littafan hadisi da ake amfani da su domin sanin rijalul hadith. A lokacin da shi kuma ya wallafa littafin ne don ya ga maka manyan waliyai.
Shi yasa ma ka ji sunan Hilyatul Auliya'i. Amma an ka duba su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad ibn Hanbal, duk su ne a ciki. Watan manya-manyan malaman nan su ne kuma suka zama adon wilaya. Don haka kullum tare suke tafiya. Duk lokacin da suka rabu, to duk lokacin da aka sami fama a cikin ginin addinin Musulunci. Ina ganin wannan ya ishe mu muƙaddima, wata introduction na mu gane cewa lallai ilimi darura ne, koko shine kan gaba a cikin addinin Musulunci. To idan har mun yadda da wannan, to sai a bani dama mu shiga cikin muhadara din. A watan idan har addinin Musulunci addinin ilimi ne, mun yadda. Malam ya faɗi wajen mukaddima, ya ce addinin ikra ne addinin Musulunci, saboda da abin da Allah ya fara saukarwa kenan ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To me ya faru? Al'umman musulmi yanzu suka koma wutsiyan ilimi a duniya. Misali, average mutum a ƙasan Isra'ila, average matsakaicin karatun mutum a ƙasan Isra'ila, karatun shi shine a wata average yana karanta kamar shafi 5,000 a wata. Yahudawa. Mu kuma average a ƙasashen musulmi, average matsakaici shine muna karanta kamar shafi 25 a wata, average. Wannan ba tare da lura da menene abin da muke karantawa ba. Na san dai muna da labarin cewa ƙasan da aka fi duba irin su Facebook da sauransu ƙasashen musulmai ne, ko ta Nigeria da ire-iren, sun fi ko'ina a duniya, sun fi America inda aka ƙirƙiri Facebook ɗin. Watan karatun kawai ba tare da lura da me aka karanta ba. Inda za a lura da me aka karanta ma kuma, fal musibatu azam. So da yawa za ka je uwa musulmai ana labarin ai musulmi ne ya kaza, musulmi ya kirkiri kaza, musulmi ya kirkiri kaza. Ina yawan faɗin cewa waɗannan maganganun da mun bar shi da ya fi mana alkhairi. Domin wani mawaƙi yana cewa inna ma kana tarfa usman sahihan wa yakunu taqdiru fi ismin saqimi. Ita kana to dai wannan falsafa ne. Amma dai mun sani watan wani malami bature ya taba zuwa, mutumin Germany, yana fira da wani balarabe malamin musulunci, sai yake ba shi labarin wani malamin musulunci. Ya ce wani malamin musulunci